Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Sirrin Ma'aurata. Shirin Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda yake tattaunawa dangane da matsalolin da suke faruwa a gidajen ma'aurata domin samo hanyoyin da za a bi a magance su. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce nake kasancewa da ku a wannan lokaci. A yau ma kuma Malama Jamila Wada ta sake dawowa a cikin shirin domin mu sake tattaunawa da ita a cikin shi, ko kuma dai in ce a makon da ya gabata mun tattauna ne akan illar auren namiji mara ilimi, wanda kuma a wannan makon za mu tattauna ne akan illar auren mace mara ilimi. Malama, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malama, kin dai ji maudu'in da za mu tattauna na illar auren mace mara ilimi.
A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, a gaskiya auren mace mara ilimi gaskiya ba zan ce kar a yi ba, amma kuma dai ya kamata a duba a binkita. Saboda me? Mace ita ce uwa kuma ita ce makaranta ta farko a rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Saboda duk abin da za a yi sai da uwa ake yin sa, kuma uwa ita ce a gaba.
Tabbas.
Kuma a taƙaice ma dai umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama auren mace mai ilimi.
Mm.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake ce mana, na hane ku da auren furen kan juji.
Na'am.
Aka ce, ya Rasulullahi, menene furen kan juji? Ya ce bi ma'ana mace mai ƙyale-ƙyale babu ilimi. A taƙaice abin da ake malamai suka fassara da wannan kalma kenan.
Mm.
Kuma ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ana auren mace don abubuwa guda huɗu.
Mm.
Yake cewa ana auren mace don kyanta, ana auren mace don dukiyarta, ana auren mace don nasabarta, ana auren mace don addininta.
Na'am. Mm. Ƙwarai.
Bi ma'ana iliminta kenan.
Mm.
Ya ce idan ka auri mace don nasaba ne, to wataran nasaban nan fa za ta tike, akwai ƙarshenta.
Ƙwarai.
Idan ka auri mace don dukiya ne, dukiyar nan za ta ƙare.
Mm.
Idan ka auri mace don kyanta ne, kyan nan zai ƙare don wataran za ta tsufa. Ya ce amma sai ya ce na umarce ka da ma'abociya addini, sai hannunka ya yauƙaƙa. Kin ga a nan umarni ne muɗulaka, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce ka a auri waɗancan ba.
Ƙwarai. Mm.
To umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, don duk lokacin da ka auri mace mai ilimi, wallahi kai nasara.
Ƙwarai da gaske.
Babu kakka duba kyanta, kakka duba ya halittarta Allah ya mata, kawai ka duba baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata ta wannan addini.
Mm.
Saboda duk lokacin da ka zauna da mai ilimi, ai sai kai kanka sai ka ƙaru. A mota in ka zauna da mai ilimi za ka ƙaru.
Mm.
Dalili na da na faɗi haka kuwa, misali kawai ka shigo mota ka tadda wani a mota, kawai kana zuwa ka yi dinkim ka zauna, sai wani ya shigo sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mm.
Mai ilimi kenan.
Ƙwarai da gaske.
To wannan na kusa da shi ɗin, kin ga kun zama kuku kenan, shi kuma zai amsa wannan sallama, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kai kuma wancan kaga ka ƙaru kenan. An fahimta ko?
Ƙwarai. Mm.
Saboda haka shi auren mace mai ilimi jari ne. Saɓanin yanzu 'ya'yanmu ba su kula da hakan ba, su mazajen.
Tabbas.
Kawai dai suna kallon wace ce mai kyau, wace ce ta iya kwalliya, wace ce ta iya shafa hoda, ta iya shafa gazal, ta yi duk dai gashi nan, ba sa tunanin wannan addini. Saboda yanzu sau da yawa ma idan yarinya ta fiya abubuwa irin na addini, wallahi malama ba a fiye zuwa wajen ta ba. Su kansu 'yan matan ana tattauna da su irin haka suna faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Idan kika fiye sa hijabi ko da yaushe kin fiya zuwa makaranta, gashi gashi al'amura irin haka, kina ta tattogaci suna mai da su baya, samarin wallahi ba su fiye zuwa wajen ka ba. Saboda sun fi son yanzu ƙyalƙyal banza su ma.
Tabbas.
Sai a zo kuma bayan an shiga daga ciki a zo a yi ta gada, ana ta tashin hankali.
Ƙwarai.
Ana ta tashin hankali. To saboda haka inda ina ba da shawara da Allah a dage in za a yi aure a binkita abu umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu wayayye fa sai wanda ya bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi Allah, shine wayayye.
Mm.
Duk wata wayewa idan ba cikin bin Allah take ba malama, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba wayewa ba ce.
Tabbas. Ƙwarai.
Saboda haka auren mace mai ilimi, wanda ya aure mace mai ilimi shi ya aure mace.
Tabbas.
Jari ne.
Ban ce wanda bai auri mace mara ilimi ya aure ba, amma ya duba shi a kan kansa a mu'amalar kula da miji ma, wanda ya auri mace mai ilimi da za su zauna abokai da wacce ya auri mara ilimi, wallahi sai ya gane akwai bambanci. Kuma shi kansa mutum da zai auri mace mai ilimi misali ta farko, daga baya sai ya zo ya auri mara ilimi, a mu'amalarsu sai ya gane.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ko kuma da ta farkon tasa ce mai ilimin ya zo ya auro mai ilimi ta biyu, wallahi sai ya gane a mu'amalarsa ma, kawai a kula da shi ma zai gane cewa hakika yanzu ne ya aure, sai dai dan ba zai fito ya ce hakikanin gaskiya gashi gashi ba ne.
Mm. Mm.
Amma zance na gaskiya, ai ilimi shine ci gaba a rayuwa. Duk abin da za ka yi fa sai da ilimi.
Na'am.
In babu ilimi babu wani abu da za ka yi. Ta ya za ka bauta Allah subhanahu wa ta'ala babu ilimi?
Mm.
Ta ya za ka yi mu'amala da mutane babu ilimi?
Ƙwarai.
Duk rayuwar da ga muna yi a cikinta koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan babu ilimi, ta ya za ka ɗabi'antu da wannan? Ba za ka keɓanci da wata ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba.
Na'am.
Saboda haka auren mace mai ilimi ai jari ne.
Ƙwarai.
Ba idan akwai gaban jari, wallahi ya fita jari. Wanda ya aure mace mai ilimi ai shine ya aure.
Tabbas. To malama, za ki ga cewa akwai kuma mazajen da idan sun san mace ba ta da ilimin suka aure ta, to za su yi ƙoƙarin wajen ganin sun sa ta a irin ko makarantun matan aure ne domin ta je ta samu abin da ta samu, amma kuma sai ki gani ba ta son zuwa irin wa'innan makarantun domin ta je ta ƙaru ko don ta yi wa ma 'ya'yanta tarbiyya.
To a wannan lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu ta la ila wa la haula, ai wacce Allah ya azurta ta da miji har ya ce ta je makaranta, wallahi ta gode masa.
Mm.
Wallahi wannan ita ta auri miji, mijin da zai kishin ka ya ce ka tafi makaranta, ai wannan shine mijin aure.
Ƙwarai.
Wani namijin fa kina kallo ma makarantar ya yadda yanzu insha Allahu da kasuwar Ƙofar Wambai da kasuwar Sabon Gari da Kwari da waye, a rana ɗaya in kika ce masa zan je kasuwannin nan huɗu, zai ce sai kin dawo. Saboda yana takama ai za ta je ta yiwo sare-sare ne ta zo ta tallaba masa da rayuwar duniya, abubuwan da suka hau kansa za ta sarayen masa da su.
Tabbas. Mm.
Bi ma'ana idan ta yiwo ciniki za ta zo ta siyo ɗan wani abu a zo waya Allah a ci ko kuma a yi wa yara ɗinke ɗinke.
Mm.
Wani namijin zai yi haka, amma idan ta ce makaranta, zai ce a shi baya son makaranta, a makaranta ake gulmace gulmace, makaranta hanya ce ta yawo, duk dai sai an kawo wani abu wanda dai za a can an hana zuwa makaranta.
Tabbas.
Har Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ni da mijin da zai ce tafi makaranta, ai wallahi tallahi zan daki ƙirji in tsalle a gaban yan uwana mata in ce ni na auri miji. Saboda me? Ya dora ni fa a bisa turba ce ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana, ya ce babu wani abu da ɗan adam zai tashi yin sa, Allah subhanahu wata'ala ya umarci wani mala'ika ya shimfiɗa fuka-fikinsa ya je ya dawo idan ba makaranta ba.
Mm.
Ita makaranta niyyarta ma kawai ka je makarantar daga niyyarta ma ka zauna ba a ce maka alifun ba'un ba, idan ka je Allah subhanahu wata'ala kana cikin farin ciki, kana cikin yalwarsa. Kuma a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana, duk wanda ya kama hanyar neman ilimi to wannan kawai ya kama hanya ne ta zuwa aljanna.
Mm.
To alhamdulillah, ta gode wa Allah. Inda har miji ya ce ki tafi makaranta, ai za a gode wa Allah. Alhamdulillah, da mazajen mu za su zama gaba ɗaya irin haka su ta tura matan makaranta, ai mu muna farin ciki da haka.
Mm.
Tunda wallahi malama abin takaici, abin baƙin ciki, za ki ga mace ta zo ta titsiye ki. Mai titsiyewa za ta zo ta miki tambaya ta ce ita yau shekarar ta 30 da aure ko 40, amma wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa malama akwai macen da na gani har ta wa jika aure wallahi bata san wankan janaba ba.
Mm. To.
Wallahi bata san wankan janaba ba. Wallahi ta gaya min bakina da nata bata taɓa rama azumi ba. Bata taɓa rama azumi ba. Wannan wata irin musiba ce.
Gaskiya dai.
Wannan wata irin rayuwa ce. Idan kana mu'amala da mata irin haka to malama za ki ji abin babu daɗin ji.
Ƙwarai.
To kuma alhamdulillah har Allah ya wadata mu da malaman da za su ajiye ayyukansu da uzurukansu su zo su zauna su ce matan su zo a koya musu. Ai wallahi alhamdulillah. Dan yanzu dai a Kano in baka yi karatu ba gaskiya baka so ba. Ba birni ba ƙauye.
Ƙwarai.
Ga malamanmu nan alhamdulillah suna ta shiga ƙauyuka suna buɗe makarantu irin haka na yaƙi da jahilci. Wai dan me? Nan dai a gudu tare a tsira tare. Kowa ya samu ya shigo tafiya. Jirgi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma shi baya cika wannan jirgin. Kowa a samu dai ya shiga wannan jirgin a makalkale a tafi. Shi yasa malaman mu suke ta wannan jihadi. Ga malaman mu nan mata suna ta wannan jihadi, alhamdulillah abin gwanin sha'awa. Da Allah to in har Allah ya azurta mace da miji tafi makaranta, kar ta bakin cikin tafiya, wallahi ta tafi makaranta ta je ta samo abu ko don ta tarbiyyanci 'ya'yanta, ta nuna wa 'ya'yanta Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce.
Na'am. Na'am.
Misali Bari in kawo wani hadisi wanda ba a cikinsa muke ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana abdubu auladakum ala salasi khisalin hubbin nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'ani. To misali addubu auladakum, ku ladabtar da ƴaƴayenku, su waye za su ladabtar da su?
Iyaye.
To idan babu karatun ya za a yi ka ladabtar?
Gaskiya dai.
Kawai zaki tura yake makaranta ki ce ta je za ta yi karatun komai. Ita mace ita ce makaranta ta farko a rayuwar ɗa. In har taƙamaki yake tana zuwa islamiyya, to wallahi a islamiyya za a yi taɓara. Akwai abin da yake malami ba zai gaya mata ba, shi ma yana jin kunya ya gaya mata.
Tabbas.
Amma ke tsakaninki da yake babu kunya, kira ta ki gaya mata, lada za ki samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu misali akwai uwar da za ta yi takama tana murna masu da yawa ma, ai ita yanzu kawai ita yarta ma in za ta yi al'ada bata san sanda ita take al'ada ta gama ba. Wannan ba cinyewa bace wallahi, kwata kwata ba cinyewa bace. Waye koya mata misali, waye koya mata ya za ta yi jikinta, ta gyara jikinta idan jininta ya ɗauke, duk waye koya mata wannan karatu? Malami. Akwai abin da ya mace sai ya mace, sirrin ya mace na ya mace ne. Za ki ga ba ta shayi ta zo ta ce miki umma an yi kaza an yi kaza, ke kuma ilimin da Allah subhanahu wataala ya baki buɗa mata. Wayewa ce, ai Annabi ne ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, idan baki koya mata ba ta tafi ta tabara, Allah wallahi sai ya tsaye da kike da yake yi muku hisabi. Ko kuma ko da namijin ne ma ba wai mace ba. Dan haka wajibi ne sai mun koyar da 'ya'yanmu addini, Allah bai ɗauke mana ba. Dukkaninmu makiwata ne a bisa kiwon da Allah ya ba mu. To ƴaƴanki ki bar ganin ke kika yi cikin su kika haifa, sai Allah ya yi miki hisabi tsakaninki da rayuwar ƴaƴanki. Wace irin tarbiyya kika yi musu? A wace hanya kika ɗora su? A miƙe take ko a karkace take? Wallahi duk za a yi wa Allah subhanahu wa ta'ala bayani. To yanzu kawai mu mun zama ƴan kanmu, mun watsar da tarbiyyar ƴaƴanmu. Kawai takamaki ƴa tana zuwa makaranta, tana zuwa ta karanto ahalari, qawaidi, Hayatul Islam, Ishmawi, duk tana karantowa. Haka ne tana karantowa, amma fa akwai abin da sai an yi shi a buɗe. Shi ma malamin idan mai kunya ne zai ga ya tara 'yan mata aƙilai, ba zai iya buɗa musu wani abun ba, dole sai ya ji shakku a rayuwarsa da zuciyarsa. Amma ke mace za ki iya buɗa wa aiki abun duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, saboda in takamaki kunya, a cikin kunya Annabi sallallahu alaihi wasallama kaso nawa aka bani? Ba a bani ko ɗaya ba, amma sai ya zauna ya buɗa mana, matansa kuma suka ƙara karantar da mu. Kamar misali na Aisha, Allah ya yarda da ita, ita duk ta gaya mana abubuwa irin haka, ta fahimtar da mu dukkan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta samu daga wajensa. To kin ga misali kika ce takamaki kunya, babu kunya a addinin musulunci. Ko da ke kika haifi ya fa babu kunya tsakaninki da ita in dai akan addinin musulunci ne. Kuma sai akai abu da bai kai ya ka ba, sannan ki zo ki tafka rashin kunya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ki kuma ki ce kunyarsa kike ji. Ai wannan shirme ne. To saboda haka gaskiya auren mace mai ilimi, wallahi azim wanda ya aure mace mai ilimi, wallahi tun daga yanzu ina taya shi murna, alhamdulillah.
Gaskiya. Na'am. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne daga nan Matashiya TV, inda a yau filin namu muke tattaunawa ne akan illar auren mace ilimi. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'yar cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai Za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin rayuwar masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku wasiƙar mikiya a ranakun Laraba.
So daga zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin ɗan kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp a kan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
Mun kusa gama ko?
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, za ki ga cewa akwai kuma matan da ko da mazajen nasu sun tura su makaranta su je su yi ilimi, za su bige da kamar yadda kika faɗa a baya, su zauna ana gulmace-gulmace, abin da ya kai su dai a taƙaice ba shi suke yi ba, ko kuma mace ta ringa da sunan ta tafi makaranta, ƙarshe sai ta ringa yin kwana tana tafiya wasu guraren, sai lokacin dawowa ya yi sannan ta dawo ta ce ta je.
To wannan kuma ya shiga fage na ha'inci ai. Saboda me? Miji aminin mata ne, mata aminiyar miji ce. Ya tura ki makaranta, kika tafi kika yi laɓa kenan zan ce a taƙaice, irin laɓan da ake yi ana yara.
Yara suke tabbas.
Wannan muɗulakan wallahi kin zalunce shi, kin ha'ince shi, kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale ki haka ba, don Allah subhanahu wata'ala baya zalunci. Ta yaya miji zai ce ki tafi makaranta a matsayinki na mai hankali mai kima, sai ki tafi wani waje? Ke kanki kin san biki kyauta wa rayuwarki. Ba zan manta ba, ban gani ba, amma an gaya min irin haka. Miji ya tura matarsa irin haka ne, wai Allah makaranta ne ko kuma inda ta tambaye shi daban, inda ta tafi daban. Aka ce ta samu matsala, mai mashin ne ya ture ta har ta karye a kafa. An ce a wajen da aka kira shi an masa waya ya zo, gashi gashi, ta shi ba matarsa ba ce, matarsa ba za ta zo nan ba. Sai kuma gashi daga ƙarshe eh matar tasa ce, yana zuwa an ce, dan ban gani ba labari nake ji, yana zuwa a take mata saki uku.
To. To fa.
Kin ga an gudu ba a tsira ba, an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba.
Ƙwarai.
Ga ciwo ga saki duka, ga buƙata bata biya ba, inda sa kan baka je ba. To ala ayyi halin sai mu koma kan wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana.
Tabbas.
Duk macen da ta fita ba tare da izinin mijinta ba, Ubangiji subhanahu wataala zai sa mala'iku su ta la'antar ta har sai ta dawo zuwa gida. To ai wannan kwatankwacin haka ne. Shi ya ce ki tafi makaranta, ke kuma kin tafi gidan biyan buƙatar ki, gidan shiririta, gidan shirme. Saboda haka wannan kawai a taƙaice za a in aka yi mata kuɗin goro kawai wannan munafuka ce. Munafunci ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin munafunci ya keɓance mana yake cewa idan aka amince wa mutum ya ha'inci shine ɗabi'u na munafiki a ciki ko, to kin ga ita ya amince mata kuma ta ha'ince shi, kin ga ta koma layin kan munafunci kenan.
Ƙwarai. Ta ha'ince shi.
Sannan kuma makaranta dole ne idan aka je, mu mata ne ba ma rasa abin cewa. Yanzu a mota za ki gamu da mace 'yar uwarki, sai ki ga sai kun yi hira ko da ta minti 2 ce ko 3. An fahimta, kin fahimta ko?
Ƙwarai.
To idan aka je makaranta gaskiya dole ne sai an ɗan tattauna, an yi ɗan abin da ba zai gagara ba, a ɗan yi wasa, a yi dariya, wannan wajibi ne. Wani zubin ma za ki ga sai an tashi har da su malaman za a tsaya ki ga ana ta ɗan wasa haka ana dariya, wannan wajibi ne.
Tabbas.
Saboda a ayyi halin duk lokacin da za ka zauna kai da ɗalibi ka sha kunu, ka nuna masa kai fa jan wuya ne ta bakin na matasan mu ko, to karatun ba zai shige shi ba. In dai za ka yi mu'amala da malami ɗalibi yana jin tsoron ka, to karatun ba zai shige shi ba. Dole ne sai ka ɗan zauna da ɗalibi ya fahimce ka, ka fahimce shi. Ko da yaro ne idan ka zo masa ka ne masa karatu, ka zo masa a firgice, to in tsoronsa ya shiga jikinsa, to har abada abin da kake koya masa ba zai ɗauka ba. Amma idan kai ɗan yi masa wasa lokaci lokaci kuma kai karatu, za ki ga wannan ɗalibi zai natsu da kai. To saboda haka gaskiya hira a makaranta mu mata wajibi ce, ana samu, amma me a matsayinmu na iyaye mata masu hankali sai mu san irin zantuttukan da za mu yi a makaranta wanda bai saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala ba, bai saɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ke da kika je makaranta me ya kai ki wata gulmace gulmace? Da karatun kika ji ya ki samu ya zauna kan ki dawo ki haɗa shi da aikin gidanki, ko kuma da gulmace gulmace?
Saboda haka ina kira ga 'yan uwa mata da Allah, idan har Allah ba da iko an tafi makarantar, idan an je makarantar abin da ya kamata a yi, a yi karatun nan dai da aka je yi, ko dan a faranta wa shi mai gidan ma rai misali.
Mm.
Ai ni misali yanzu da Allah zai lamunce mai gidan da nake ce min je ki makaranta, to ai ko dan ka sana je makaranta wallahi da na dawo yau sai a'a zo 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 yau zauna sai ka ji karatun da aka yi yau. Tun a haku shi zai baki kuɗin mota in tafiyar mota ce, zai ba da kuɗin Laraba in kuɗin Laraba ne, zai ba da kuɗin wata in kuɗin wata ne, to zo ka ji karatun da aka yi mana.
Tabbas. Mm.
Kuma yana da kyau ma mu mata idan muka ɗau ɗabi'a a makaranta da ka je mai gidanka ya gane cewa lalle fa wannan makarantar da kake zuwa kana zuwan ta ɗin, a ɗabi'un ka ya samu wani abu na canjin rayuwa, ya san cewa lalle haƙiƙa an je makaranta ɗin.
Na'am.
Wannan shi
Na'am, to malama wane kira zaki ga su mata wajen ganin sun jajirce domin su nemi ilimi idan ba su da shi, domin ko su bai wa 'ya'yansu tarbiyya?
ne. To kirana ga 'yan uwana mata, lokaci bai ƙure ba.
Mm.
Lokaci bai ƙure ba, ba a tsufa da neman ilimi. Ko da ka kai shekara da shekaru wallahi azim in dai za ka ɗau karatu za ka gane, to fa ya zama wajibi ka je makaranta. Kai ko da ma ba karatun za ka riƙe ba, ko ma don ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kamata a je makaranta. Saboda haka da Allah 'yan uwana mata a dage a je makaranta. A je makaranta, ƙofa a buɗe take har yanzu, ba birni ba ƙauye, akwai makarantu na matan aure da ake ta yin su. Wasu makarantu ma za ka ga matan auren ne a haɗe da 'yan mata ake ta yin su. Saboda haka dai Allah a daure a je makaranta domin a samu abin da za a zo a yi tarbiyya, baya ga tarbiyya a sadu da Allah subhanahu wa ta'ala salamun salamun. Wannan shi ne.
Na'am. To sakamakon yanayin lokaci masu kallon mu za mu tsaya a nan. Fatan dai za a amfana da dukkanin abin da malama ta faɗa, kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin sannu.
To sai a sallama ga masu kallon mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim da taimakon Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kasance lafiya.